إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده, وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin daren Talata, 4 da watan Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda yayi daidai da 3 da watan biyu miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa, ko kace Aljawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan gari na Tawa a wannan ƙasa ta Niger. Wannan shine darasi na 69 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya kama hannaye mu zuwa ga abin da yake daidai, ya raya mu akai ya kuma kashe mu akai. Ubangi subhanahu wataala ya kaddara wanyewar mu lafiya a wannan rayuwa ta duniya. A satin da ya gabata mun karanta wa min uqubatiha na 44, wanda shi ne cewa al-ma'siyatu tanqusul aqal, saban Allah yana daga cikin abun da ke jayo ragewar hankali. Mun karanto cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Daka za mu tashi mu dora akan fala ilaha illa Allah. Haka ne malace fala ilaha illallah, ba wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ma an qad huna jumla ta'ajjubiyya, yana mala yana bayani cewa ba wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Sai ke mamaki ce fama an qasa aqala man ba'a durra bil ba'ri. Kai mamaki ina hankali yake, ko me ya kai tauyewar hankali wanda ya sayar da lu'ulu'u bil ba'ri da kashin raƙumi. Ina hankali tare da mutumin da ya ba da diyaman lu'ulu'u aka ba sa kashin raƙumi, ina hankali yake? Eh, mun fahimta. Wal miska bir raji'i, ina hankali yake tattare da wanda zai ba da tira miski a bashi kinjilo ko kuma tsarin saniya. Ai duk wanda zai ba da lu'lu'u, ai mun san lu'lu'u ko wanda ake nemo a kasan duk wani abu mai tsada malam, ana nemo shi ne a cikin ruwa. Duk wani abu wa man yaghusul bahra man talaba la'ali, duk wanda yake son diamond to sai ya kutsa cikin teku. Kusan duk wani abu mai tsada a duniya to a ruwa ke fitar da shi malam. Shi yasa kusan arzi ai ba a banza ba Allah ya sanya ɗaya cikin ukun duniya ruwa ne, saboda nan ne arziki yake. Kuma kalla duba kaga da kyau, duk ƙasar da kaga an ce maka tana da ruwa, Za ga ta ƙasa ce wadda tana ta ci gaba a tattalin arziki. Hukun baita yanzu misalin in ka ɗauki misalin nan take da suna Lome, wani abu ke gare su wanda suke da shi na arzikin ƙasa? Ba su da. Ruwan nan su ne arzikin su fa. Wannan ruwan su ne arzikin su. Malam, ruwa ba ƙaramin arziki ba ne. To malace ina hankali yake tare da mutumin da zai ba da lu'ulu, abin da yafi makamashin da fi kowane makamashi tsada a duniya, a bashi an ban raƙumi? Alba'ar ɗaya ne na alba'ar, jam'i ne na abin alba'aratu. Alba'aratu shine kashin raƙumi da larabci. Shi yasa Laraba suna wani karin magana, suka ce wai alba'aratu tadullu alal ba'iri, alba'aratu tadullu alal ba'iri. Kashin raƙumi yana nuna cewa raƙumi ya wuce a nan. In kaga kashin raƙumi a wuri, to yana cewa raƙumin ya wuce a wurin. Mun bayyana ko? Karin magana ne a larabci. Wal miska bir raji, arraji shi ne shi ma kinjilo. Ai musan kinjilo ko? Kashin shaniya ko kuma kashin awaki, mutun ya ba da miski, turare mai kanshi, a bashi wannan rawthkin. Malaci wa murafaqata alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin بمرافقة الذين غضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. Ai sai ka kaddara ma anqasa aqal man rafaqa man ba'a rifqatu alladhina an'ama Allahu alaihim. Ina hankali yake tare da mutunan da ya sayar da abota da maƙwabtaka da dangantaka da kuma rakiyar mutanen da Allah ya yi wa ni'ima cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki, sai ya zaɓi abota da mutanen da Allah ya yi hushi da su, ya tsine musu, ya tanada musu wutar jahannam kuma ta zama to makoma gare su. Ina hankali tare da wanda ya masa yawa innan abokanan? A ce kai a gobe alkiyama ‘yan majalisar ka, ‘yan fada da kake zama tare da su, cikinta akwai annabin Allah, akwai siddiƙi, akwai shahidi, akwai salihi. Saboda Allah, akwai abin da ya kai wannan? Akwai wata fada a duniya, wata majalisa za ta tattara mutanen kirki kamar wannan? Ga annabawan Allah, ba wanda ya kai annabawan Allah kima daraja a duniya. Bayan su martaba sai mi? Sai siddiqai. Baka yi shi yasa da Allah ya tashi yaba uwar annabi Isa na Maryam, sai Allah ce wa ummuhu siddiqa. Siddiqantaka tana ƙasa da annabtaka. Mun baita kuma tana gaban walitaka malam. Siddiqantaka tana gaban wali. Mun baita siddiqi yana gaban wali. Sai ga abokan siddiq, shi siddiqi ne. To ashe ga annabawan Allah kuma ga tare da ana mun duk siddiqi da bi ne malam. Kullu siddiqin waliyin, afwan, kullu siddiqin waliyin, dukkanin siddiqi waliyi ne. Mun baita amma kuma ba kowanne wali yake siddiqin ba. To sai a ce aljanna a gobe kiyama, aljanna fadan aljanna mutanen suke tare da su akwai annabin Allah, akwai siddiqai, sannan kuma akwai shuhada, shahidi wanda ya mutu wajen tafarkin Allah, ka san ba karin mutum ba ne. Sannan kuma ga as-salihun, mutanen kirki nagartattu, bayan Allah masu iman da taqwa, bayan Allah nagartattu, ahlus sunna na tsatsu na kirki, a ce su ne abokananka a gobe kiyama. Kaga ba wata fara ta kai wannan fadar ko? To tir da fadar zai zamanto mutanen da ke cikin ta Allah ya hushi da su, kuma ya bayan yayi hushi da su kuma ya tsine musu, kuma ya tada musu wutar jahannama, kuma ta zamanto kuma gare su. To ina hankali da wanda zai zabi wa'annan mutanen tsinannu akan mutanen da suke annabawan Allah da siddiqai da shahidai da kuma mutanen kirki nagartattu? Kaga babu hankali ta da haka da ko? Da haka sabon Allah ɗaya ya kai ya sanya mutum ya rabu da mutanen kirki zuwa ga mutanen banza. Allah ya kare mu. Mun gane wannan ko? Sai malik ke cewa wa min a'zami uqubatiha, na nawa kenan? Na 45, annaha tujibu alqati'ata bayna al'abdi wa bayna rabbih tabaaraka wa ta'ala, cewa shi saban Allah, yin ba daidai ba, aiwatar da zunubi yana jayo katsewar ilaƙa, dangantaka tsakanin Bawa da ubangijinsa wanda yake tabaraka wa ta'ala, albarka ta tabbata gare sa da kuma ɗaukaka. Fa idza waqa'atil qati'atu, idan aka samu tsinkewar connection, alaka tsakanin Allah da bawansa, in qata'at anhu asbabul khairi, to dukkanin wata hanyar alkhairi da ke saduwa da bawansa ta yanki. Ina ba da kun fahimta. Dukkanin wata hanyar saduwa da bawa sai Allah ya yanke ta. Idan mutum ya yanke alakarsa da Allah, to sai shi kuma Allah ya yanke alkhairinsa da yake zuwa ga waɗannan bawan. Mun fahimta? Masha Allah. Wattasalat bihi asbabu shar, sai kuma ababen da ke jayo shari a rayuwa su haɗu da shi. Malace fa ayyu falahin, ina tsira yake a nan? Wa ayyu raja'i, ina fata yake a nan? Wa ayyu aishin, ina rayuwa liman inqata'at anhu asbabul khair, da wanda aka ce hanyoyin alkhairi sun kace masa. Ina rayuwa tare da mutumin da aka ce hanyoyin alkhairi sun yanke masa? Ai babu rayuwa tare da shi. Wa qata'a ma bainahu wa bain waliyi, kuma ya yanke abin da ke tsakaninsa da kuma majibincin lamarinsa, wa maulahu, kuma wanda yake mahalicinsa, allazi la ghina anhu tarfata aini, wanda bawa bai iya wadatuwa da shi kibta da idanu. Dan annabi Adam bai iya wadatuwa daga barin Allah kiftawar idanu. A kowane lokaci, da safe, da rana, da daddare, a kowane zamani, dan annabi Adam ya da buƙata 100% da Allah subhanahu wataala. Sai dai Allah bai da buƙata kowace ga dan annabi Adam, amma ni da kai muna da bukatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shaka Allah ce antumul fuqara ila Allah wallahu al-ghani. Ku talakawa ne, mabukata ne zuwa ga Allah, amma shi Allah ya wadata, ba wanda Allah yake da buƙata da shi. Amma mutum mai sabon Allah yana yanke ilaka, ya ga ce ilaka, abin nan, connection tsakaninsa da mahaliccinsa, duk wata dangantaka tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Yanzu stawul Allah ba ubangiji ba da ya halice ka, yake baka numfashi da ruwa da wacece, mahaifin da ya haife ka ma a duniya, ya sila zawa ka duniya, ya kake tsammanin rayuwa za ta kasance da wanda ubansa ya ce ya tsine masa, ya ce ba shi, ce mahaifin mutum ya ce ba ni ba kai, don Allah ya kake tsammanin rayuwa za ta kasance? Na'am, cikin wahala da raɗaɗi da zafin ciwon rayuwa da takaici da kuma ganin al'amurra masu ɗimbin yawa na hasara, haka ne? To walillahi masalul a'la. A ce Allah ne gaba ɗaya saboda wani abu da mutum yake yi ya yanke alaƙa da Allah subhanahu wata'ala, ai ka san al'amarin mai girma ne. Ina fatar mu fahimta. To kuma idan Allah ya yanke alaƙa da mutum, to hanyoyin da suke zawo mutum na alkhairi sai Allah ya cire su, sai Allah ya yi kufe kin wa'annan duk wata hanya da take kawo mutum alkhairi, sai ya zamanto dan annabi Adam sharri ne kawai yake tare da shi. Kuma a wannan yanayin to babu yadda za a yi rabota a duniya, shine fa ayyu falahi, ba yadda za a yi ji daɗi a rayuwa, wa ayyu raja, kuma ba za a yi samu abin da yake fata fa a rayuwa, wa ayyu aishin, kuma ba yadda za a yi a rayuwa mai daɗi da wanda Allah ya cire al'amarinsa da hannunsa. Sai ce qata'a ma bainahu, ya yanke abun da ke tsakaninsa, wa baina waliyihi, da kuma wanda ke macibincin lamarinsa, wa maulahu, da mahalicinsa, allazi la ghina anhu tarfata aynin, wanda shi ubangijin babu wanda yake iya wadatuwa da shi daidai da kiftawar ijiya. Kiftawar ijiya ba za ka iya mu gano cewa Allah Allah ne ko? Idan Allah subhanahu wataala ya bar dan annabi Adam da sha'aninsa da dubararsa, to wallahi ba yadda mutum zai iya tsayar da rayuwar nan. Kalmar la haula wala quwwata illa billahi, malan na race da Allah, wata kalma ce mai girman gaske. Da mun hararo irin girmanta da tasirinta da ma'anarta, to da duk abin da mutum za yi to sai ya faɗe ta cewa la haula lahu wala quwwata lahu illa billahi. Bai da wata ƙarfi, bai da wani dubara gaba ɗaya a rayuwa sai da akan a wajen Allah subhanahu wataala. In Allah ya janye tallafin sa gari ba me zaka yi? Numfashi wannan shi kenan ya doke maka ba, saboda kayan Allah ne. Haka ne? Bawali wannan sai Allah ya hana masa fitowa saboda kayan Allah ne, hanyar yake fitowa waye ta? Allah ne yayi wannan hanyar. Kashin Sai ka ci abincin kuma sai Allah ya hana maka yin kashin cikin ya tamar da kuma bayan zaka yi ka fitar da shi. Waye maka wannan abun? Sai zaman to dum ga kanan kana ta birshi birshi ba idanun na waye. In fa Allah ya janye tallafin sa wadan Annabi Adam, to gaba ɗaya rayuwar tashi ta daidai ci malam. Ba wani abu da zai tafi. Ai malam, cire al'amarin Allah subhanahu wataala game da shaɗan Annabi Adam, kana iya kwatanta shi, wallahi al-masalul a'la, kamar ka ce salula ce take ɗauke da dukkanin wasu dokiman kinka, duk wani abu mai muhimmanci naka na rayuwa yana ciki, sai kuma ta haɗu da wani musibar virus da in ya shiga salula dukkanin komai formace yake yi. Kun gane? Mun fahimci wannan misali? Salula ce virus ya kama ta sai gaba ɗaya ta formace. To haka ɗan Annabi Adam in Allah ya tallafe sa gaba ɗaya formace yake, bai da wani amfani a rayuwa. Ba abin da yake ta yi masa a duniya. Kuma sharri da musiba bai ba fara gani ba, dan akwai na kabari kuma akwai tashin alkiyama. Na duniya duk mai sauƙi da sauri ana rabuwa da shi. Ita duniyar saukin ta malam, duk abin da Allah zai hada ka da shi ko, to wannan abu yana da lokaci, yana da limit, yana karewa kuma kun rabu da shi kenan, sai da a wani abu wanda ba shi ba. To amma gida na lahira shine wanda duk abin da mutum ya hada da shi to bai da limit. Allah ya sa mu dace da alkhairi. Mala yake cewa wala badala lahu minhu, kuma mutum bai da musanyansa ba. Wa kake da shi wanda yake kawa da Allah? Babu. Dan Annabi Adam bai da badil. Aka ce albadlu shine musanya, wanda zaka iya musanya shi koda babu wancan. Misali yanzu, misali idan mutum karatu ne yayi, sai aka ɗauke shi aiki a wata ma'aikata, dan sun bata da wannan ma'aikatar ba shi ba ne ƙarshen rayuwarsa. Zai iya tafiya wata ma'aikatan ya samu wani aikin ko ya ci gaba da aikinsa, haka ne? To amma idan mutum ya yanke alaka da Allah subhanahu wataala fa, wace ma'aikata ce za ta karɓe sa? Babu. Mun bayyana? To baka da masanyansa, wala iwada lahu anhu, kuma babu wanda zai masanya maka ya doki matsayin Allah subhanahu wataala duk duniya babu shi. Al-iwad shi ne abin da za a mayar maka da shi. To babu wanda zai mayar maka da abin da shi Allah ya tijayin maka shi, ko akwai? La radda li fadlihi illa hu, ba wanda yake tunkuɗe falalarsa sai shi. In ya nufa ka da alkhairi, ba wanda ya isa wannan alkhairin ya same ya hana samuwarka, ba shi. Idan Allah ya kaddara cewa yau kinan baka kwana sai da miliyan 500, na rantsi da Allah sai ka kwana da su. In kuma Allah ya rubuta cewa yau ba haka zaka kwana ko dala, ka tana cewa kwana annabawa kuskure ne. Annabawan Allah suke da komi malam, ba abin da yake imani a duniya. Ka rabu da komi a barka da imani babban arziki ne wallahi. Baka gano kai mai kuɗi ne sai an zo kiyama sai a auna wannan abun naka. Eh, sai ka gano ashewa kai kuna cikin kibaru shakhsiyat. In ya ce kibaru shakhsiyat ko manyan mutane, sai gano kuna ɗan gaban goshin Allah subhanahu wataala. To babu wanda yake iya masa ya doki ya masanya maka abin da Allah ya jayi. Wattasalat bihi asbabu shar, dukkan wani wasu dalilai, ya ga ce asbabu cause, dalilan da suke jayo sharri su hadu da shi. Sai zaman to gashi rikici kalcan da nan. Wa wasala ma bainahu wa baina a'da aduwwin lahu, kuma sai ya sadu ya samu connection, haɗuwa da wanda yake mafi nuna ƙiyya gare sa. Sai mutun ya kulla kawance da abota da haɗuwa da zumunta da wanda shi da mafi kin mutum a mafi kin halitta gare sa a duniya. Kusan mutum na da maki guda nawa? Guda uku. Duk mutum yana da maki guda uku. Na farin Iblis makiyinka ne. Shi dan inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Na biyu, kai rayuwar kanka da kanka makiyar kanka ce. Ko kuma da shi yasa Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Abana ku kuma alqalbu, zuciya. Wa man adalla mimman ittaba'a hawahu. Wannan shine maki, baka da makiya da suka ci wannan mutum guda uku. Duk wanda zai kika a duniya, to wa'annan su fikiyarka a duniyar. Saboda ta zuciya tace take radawa mutum rayuwa ta aiwatar kuma a jiya ta musibar, sai mutum ya dawwama cikin. Amma yanzu ba wanda ya sai saka sabon Allah haka baka ga dama ba. Ko akwai? Yanzu akwai wanda ke sa mutum ya zina in ba kai niyya ba? Akwai mai sa ka shage ba kai niyya ba? To amma zuciyarka sai ta radanya maka kuma abin da baya da kyawu. Kun fahimta?
Allah ya kare mu. Shi yasa wayannan ababen na da muhimmanci mutum ya kiyaye su a rayuwa. To sai ya kulla alaka da mafi girman kiyayya wanda ke maki gare sa. Fatawallahu aduhu, sai makiyinsa ya zamanto shine watan majibincin lamarinsa. Ai kusan malam na sha faɗa cewa na daga cikin mafi gintsin rayuwa da wahala ta rayuwa ya zamanto al'amarin ke kasance a hannun makiyinka. Kun fahimta? In aka ce wannan makiyinka yanzu misali sai a ce malam zai da dan kwangila ne misali. Eh. Sai a ce suna kiyayya da wani mutum. Sai a ce to kuma wannan mutumin kwangilar ta hannunsa zai ta hito kuma shi sunan shi ya hito, ya kake tsammani? Mun fahimta? Akwai shi dai. Duk yadda za shi yi shi murkiɗe ta ya hana ta ko ya toshe ta ta ƙi hitowa ko kuma a'a yadda za a muɗa ta sai an yi. Ina ba ta mun fahimta. To jibintan lamarin maki al'amari ne a wannan mai muni. Shi yasa so tari wani lokaci gwara rasa rai da kasantuwa ƙarƙashin wanda yake makiyinka. Kun gane? Allah ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri. Wa takhalla anhu waliyuhu, sai majibincin sa na gaske ya ce a takhalla, sai ya zanye zare tallafin sa. Ya ga ce takhalla an shi shine ya bar abu sai ya barka. Waye kenan? Allah subhanahu wataala. Daga lokacin da aka samu shedan a wurin to Allah tafiya yake yi. In kuma akwai Allah a wurin shedan baya zama. Eh, diddani la yajtami, amma guda ba su haɗuwa. Yadda ka san wuta da ruwa ba sa haɗuwa ko wuta da ruwa ba sa ko suna haɗuwa. Dole dai sai ya rinjayi ɗaya. To haka ba yadda za a yi aikin Allah da aikin shi su haɗu wuri ɗaya. Shi yasa akwai ta kaida gun malamai suka ce idan ka ga mutum zuciyarsa ta fi karkata zuwa ga waƙa to zaka same shi kuma tana kyamar Qur'ani, bai cika son Qur'ani ba. Idan mutum kuma ya zamanto zuciyarsa ta fi karkata zuwa ga Qur'ani sai ka same sa waƙar ba ta birge sa a rayuwa, saboda Qur'anin yayi tasiri a zuciyar. Abun guda biyu ba sa haɗuwa, ba sa haɗuwa a lokaci ɗaya. Ina fatar mun fahimta. Malace fala ta'lamu nafsun ma fi hadha al-iqta'u wal ittisal min anwa'il alam. Rayuwa bata san abun da ke da kai cikin wannan yankewar ba da kuma haɗuwa, yankewa daga wanda yake shine mahalicinka da kuma haɗuwa da wanda yake makiyi. To rayuwa bata san irin abun da ke da kai ba min al-alam, nan daga radadi. Akwai zafi malar rabuwa da Allah. Ko dan iska ne fa in Allah ya jalla tallafin sa ba yanzu, ko dan iska ne fa in Allah ya jarrabe sa ya ga ta wayyo Allah na. Ya san Allah shine Allah, ba wanda ke masa komi sai wa. Kai yanzu baka mamaki a ce maka sauro, wannan sauro ya hana mutane kwana, sai ya hana mutum kwana ba. Sauron nan fa shikenan sai ya sa maka rashin lafiya da sai kashe jika 500 kana tartuma ba. Sauro sai ya jayo rasuwar dan annabi Adam fa. Sauro sai ya jayo cikin mace ya zube fa. Sauron nan shi kada ga zai Allah Allah ne. Shi kadai bayan Allah barka da shi jidali ne a duniya. Kai wai kada ya cije ka, kada ya sa maka rashin lafiya, a barka da kukansa kada musiba ne. A barka da kukansa kada musiba ne. To ina ne kuma gashi dan ƙarami kuma da azaba. To dawon ai Allah ya ce subhanahu wataala a cikin Mudaththir yake cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Duka runduna ce tawa ta Allah subhanahu wataala. Ina ba da mun fahimta. To jama'a akwai radadi rabuwa da Allah da kuma haɗuwa da shedan. Wa anwa'il azabi, kuma akwai nau'i nau'i na azaba. Kai wallahi alazim hatta ɗan iskan ba sa jin daɗi. Eh, sai ga suna cewa malam a taya mu da mi da addu'a, saboda ba daɗi ba ne ke da kai. Ba wanda yake mutum normal a duniya sai wanda ya rugumi addinin Allah yana yi, yana yin abin da Allah yake so, yana rabuwa da abin da Allah ba. Shi zaka ga sahabban Annabi Muhammad sun fi kowa jin daɗi a duniya. Kadi ba irin abin da Allah ya tanada musu. Abu na farin sai Allah ya kaddara musu zama da Annabi Muhammad. Wannan ba kadan ba karamar nima bace fa. Gashi zama da annabin Allah, su zauna gashi a zauna tare, ayi auratayya, suka aura masa ya aura musu, a ci abinci, a ta yaƙi tare, a hau abin hawa tare. Wannan ni'ima ce da Allah ya wa sahabban Annabi Muhammad. Kuma sai Allah ya sanya imani da son shi annabi cikin zuciyarsu. Sai da duk abin da yake na kafirci baya birge su, suna adawa da shi. Mun ɓaci karatun ko? Malace qala ba'du salafi, ɗaya daga cikin magabata yana cewa, yana an ce as-salaf ba irin na yanzu fa.
Ba salaf na baki na social, a salaf na karatu, salaf masu hangen nesa, salaf masu tsoron Allah subhanahu wataala, ba salaf kin social media ba, ba su ba. Yace ra'aytu al-abda mulqan baina Allah subhanahu wa baina ash-shaytani. Yace ina na ga bawa yana cuduwa, yana haɗuwa tsakaninsa da Allah da kuma shedan. Fa in arada Allahu anhu, dan annabi Adam yana haɗuwa da abu guda biyu, mahaliccinsa da kuma makiyinsa. Sai ce to fa in arada Allahu ta'ala anhu tawallahu shaytan, in Allah ya kauda kai wa dan annabi Adam sai shedan ya jibici lamarinsa. Kuma da idan Allah ya kauda kai ga mutum, ya fidda hannayensa da tallafinsa wa dan annabi Adam, to sai kuma shedan ya sa hannu biyu rungume sa, ya zamanto mi, ya zamanto nasa. Mafhum? Wa in tawallahu Allah lam yaqdir alaihi shaytan, in kuma Allah ya jibinci al'amarinsa, to ba yadda za a yi shedan ya samu galaba a kansa. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum, in Allah ya taimake ku to ba mai cin nasara akan ku. To shi Allah subhanahu wataala in ya jibinci lamarin dan annabi Adam, to ba yadda za a yi shi dan yayi tasiri a zuciyarsa, sai zaman to a kawai yafi ƙarfin sa. Duk kai ka san Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu warda, kai da ganin Umar ka san Allah shi cikin lamarin Umar dan Khattab, ta da shedan da kansa ma in ya gansa gudu yake yi. Balatana a zo a ta wasu al-Imam Ahmad ne ko Shafi'i, ɗaya daga cikin su ne ya zo kwanta, yana kwance bai da lafiya zai rasu, sai ga Iblis shi kaman saman gina, sai ce mai na yi na yi da kai kafi ƙarfi na, sai ce mai hatta al'an, ya ce har yanzu kana da saitara, kana iyawa kai min wani abu in dai ba na ga na rabu da wannan duniya bace. Yanzu ba shi nan ba inda bai shiga ba fa, cikin gidajen auraye akwai shedan, a masallacin ne akwai shedan, daman can kasuwa can hiya hiyawa, eh can hiya hiyawa kasuwa, uwa uba yanzu kai na illa ko suka shedan illa ko suka ce ku gusa ku ba mu wuri. Sai ka dangane da university sai ka ga al'amarin azimun ne malam. Ma'aikacin nan gwamnati na akwai, babu inda babu shi, babu wata kaba da zaka shiga. Abinda zai taimaka maka da kariyar shine Allah ya jibinci al'amarinka. Amma in Allah ya janye tallafin sa, to shikenan sai shi ya zama to waliyin mutum. Me yasa kaga mutum ba tsoron Allah yake sata? Saboda Allah ne ya janye masa. In Allah yana tare sai Allah ya sanya masa ghinan nafs, sai ya sa masa tsoron zuci. Me yasa mutum yake zuwa zina? Saboda Allah ne ya janye tallafin sa. Da akwai Allah tare da shi, to sai Allah ya sanya masa al'afafa, kamewa. Haka ne? Me yasa ga mutum zai rabu da ta'addanci? Saboda Allah ne ke tare da shi. In Allah ya rabu da shi sai kuma ya koma ta'addancin. To in akwai Allah tare da mutum, to duk wani abu na shedan ba zai samu kafa ba a wurin. Sai ga mutum yanzu da yake bai san Allah ba, sai daga cikin biro ba sai ya ƙara zero kin da a ci kuɗin mutane. Abinda za a yi a kyauta kuma sai ya amshi kuɗi, saboda babu Allah tare da shi. Sai ya kama ya tare mota kuma shikenan sai ga an yi traitement particulier, kawai babu takarda ko komai, an ba da kuɗi an wuce. Sai kuma a tattara kuɗin inda Allah yake birge ni malam, sai an gama tarawa, an gama, an gama malam, sai Allah ya turo wani rashin lafiya, Allah duk ya wace su, duk ya wace su. Kaga an tayi Shin, an tayi Maroc, an tayi Egypt, sai an kare duka kuɗin sun tabi. Sai kuma Allah ya jarrabe shi ga wata fitanan mace kuma ga yayin iskan yara. Kun bayyana ba yadda za a yi kai zalunci karbu da duniya lafiya ba. Ba yadda za a yi mutum ya zalunci. Wallahi da kuna bibiyar tarihin wasu daga cikin jagororin ƙasar nan suka yi jagoranci suka wuce, sai su ba ku tausayi. Akwai wanda har wari sun yi malam, har wari, har wari, wannan tsutsa tana fita a jikinsu. An gani duwan nawa ne suka ci haram kuma suka zo suka mota ta narke da su, aka kasa gane su malam. Mutum nawa ne cikin karantuwan malam sai ta yi kawai ka gansu. Wallahi Allah ya turo wata, ka jibi bani iko Allah, ko wanda fa Allah ya turo musu mota ga ta Colombia ta ɗaukar essence, duroban Colombia ya ta masu suka ƙone. Kaga gano cewa Allah Allah ne ba yadda za a yi a zalunci malam. Shi fa duk lokacin da ka kuma ta matalaka dan bawan Allah taqi, wallahi kai ma sai ka wahala a rayuwa tun kafin a je kiyama malam. Ina ba ta mun fahimta. Yasa tun wani ma gwara su dinga karatu su dinga gano. Sai ya kamata a ce duk gwamnatin mu kowa yana da addu'a waddawa. Ya kamata kowanne ya sau tun daga shugaban kasa, Kowa ya samu adda'u wad-dawa da wannan ake samu a tsirar ikon Allah subhanahu wataala. Allah ya datar da mu. Malai yake cewa wa qad qala ta'ala, haqiqan Allah yana cewa wa idh qulna lil mala'ikati, ka ambata musu lokacin da muka ce wa mala'iku usjudu li adama, kuwa annabi Adam sujuda, fasajadu, sai dukkanin mala'iku suka yi sujuda wa annabi Adam, illa iblisa, banda iblis, shedan kenan. Kana min aljinn, ya zamanto a cikin tawaga tsagi na aljannu, ba cikin mala'iku ba. Fa fasaqa an amri rabbih, sai yayi girman kai game da umarnin ubangijinsa. Sai Allah ce afatattakhidunahu, ku ji maganar Allah ba, afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya, yanzu ku za ku riƙe sa da zurriyarsa abokanan soyayya. Yanzu har za ku riƙe shedan, ku da ya nuna ma baban ku kiyayya, har za ku riƙe sa da zurriyarsa, zurriyarsa shedanu na mutane da mi da aljannu, auliya a matsayin masoya majibintan lamari. Salace min duni, kuma bayan Allah, wa hum lakum adu, alhali su makiya ne gare ku. Sace bisa lizalimina badala, tirda misan yadda azzalimi yayi, ya saki abin nan tushe ya kama reshi. Kusan mutum ya saki reshi, tushe ya kama reshi. Ina ba mun gane. Allah ya rufa mana asiri. Sai ba ta yaqulu subhanahu, yanzu malam zai fashin baki akan wannan ayar. Yana daga cikin mafi girman fashin baki da na gani akan wannan ayar maganar al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala. Yace ana akramtu, yaqulu subhanahu li ibadihi, wannan maganar Ibn al-Qayyim ce, ya ce Allah yana cewa da bayansa, ana akramtu abakum, ni Allah na karrama babanku, rafa'tu qadarahu, na daga da kimarsa da darajarsa, wa faddaltuhu ala ghairihi, kuma na fifita sa akan wani sa mala'iku da aljanu. Fa amartu mala'ikati kullahum ay yasjudu lahu, sai kuma na umarci dukkanin mala'ikuna akan su wasa sujuda, takriman lahu, dan girmama sa, wa tashrifan, da kuma ɗaukaka matsayinsa. Fa'atuni fa'ata'uni, sai suka yi min da'a. Wa aba'aduwi, sai maƙiyina, ni Allah maƙiyina ya kiya, sai ƙiyin sujuda. Wa aduwu, kuma maƙiyin babanku. Ai malam, ai ko da wasa mutum ya ce bai son ubanka ko in shi ke ciyar da kai malam, kun kan yake alaka da shi, in dai kai da ne ko in dai har kai da ne, mutum ya furta cewa bai son mahaifinka, baya kaunarsa, to kai wace tsaya zaka nuna masa da Allah? Shi yasa wallahi ina mamaki Malam Jamilu da irin mazan da suke zama da matan da suke kuntata ma uwayensu. Kaga mace ta fito kiri da muzu tana walakanci, ta kiri da nuna maka ba ta san uwarka, kuma ka zauna da ita. Yau mi amfani zama da ita malam? Eh, kai ta nuna ba ta san uwarka, kuma kai ka, amma kai dan ma kai dan baka san kai gwara dan akuya da kai wallahi. Allah ya rufa mana asiri. Yake cewa fa asa amri, kuma ya saba umarni na, wa kharaja an ta'ati, kuma ya fita ga min da'a. Fa kaifa yahsunu bikum, to ya zai kwanta muku a rai ba'da hadha, bayan wannan, an tattakhiduhu aduwa, an tattakhiduhu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni, ku riƙe shi da zuriyarsa a matsayin abokan soyayya ku bar ni. Fatuti'unahu fi ma'siyati, ku yi masa da'a wajen abun da yake sabo na, kun yarda ku masa da'a amma kuma ku saba min. Wato walunahu, kuma ku yi soyayya shi, ku jibince sa fi khilafin mardat, cikin abun da zai jayo babu yarda ta a ciki. Wa hum a'da aduwwan lakum, aduwwin lakum, kuma shine mafi girman makiyi gare ku. Fawalaitum aduwi, sai kuka so abu makiyina. Wa qad amartukum bi mu'adati, kuma ni na umarce ku da ku yi kiyaya gare sa. Wa man wala a'da al-malik, malaci duk wanda ya jibinci yaso makiyin sarki, duk wanda yaso makiyin sarki, kana wa huwa a'da'uhu indahu sawa, da shi da makiyin dukkanin su a wajen shi ɗaya ne. Idan aka ce wani makiyinka ne, sai kuma ga wani da yake wani kuma yake son shi wannan makiyin naka, to shi ma makiyinka ne.
Kun fahimta? Mutum ne yake makiyinka, yana adawa da kiyayya tare da kai kiri da buzu, sai kuma aka samu yake son sa, yake tare da shi, to malam shi ma makiyinka ne. Ko fahimci karatun? Eh, malamai suka ce mutane kashi huɗu ne. Suka ce abokin masoyinka masoyinka ne, abokin masoyinka masoyinka ne. Ko bai da duk wanda ke tare da wanda kake so yake son ka, to shi ma masoyinka ne, yana son ka. Masoyinka masoyinka ne. Ko bai da wanda yake son ka shi ma masoyinka ne. Makiyinka ko makiyinka ne, abokin makiyinka ma makiyinka ne. Abokin makiyinka makiyinka ne malam. Kuma gane wannan Hausa ba ko? Eh, duk wanda yana adawa da kai ya fito fili yana yaki da kai, sai kuma aka sa wani ya dawo ya suna tare da shi, to shi ba makiyin naka ne. Kun gane karatun? To shine malai yake cewa a nan, ya ce wa qad amartukum bi mu'adatihi wa man wala a'da al-malik kana huwa wa a'da'uhu indahu sawa'an. Duk wanda ya so makiyin sarki, to da shi wannan mutum da yake son makiyin sarkin da kuma makiyan sarkin duka daidai suke a wajen sarkin a matsayin makiya. Shi yasa idan soyayya ba kowa ba ki nuna mai ta malam. Da kuma shi maki kullum maki ne malam. Abin da ke maganin maki kawai addu'a. Eh, abin da ke maganin, amma kuma kakka tunanin fa cewa zaka wai rayu a duniya, wai zaka rayu a duniya ba tare da ƴan adawa ba. Idan kaga ana rayuwa kana cikin gwagwarmaya ta duniya, babu wanda ke ganin ka yaji babu daɗi a rai, ba mai jin haushin ka, to kai ba kowa ba ne cikin al'umma. Wasu mutane guda biyu ne, wa da ƙani. Sai ƙane ya samu sarauta, wansa ya koma gehe yana ta kirtikinsa, yana ta gehen maganganu. Kasan so tari in mutum ya sa ya nemi abu bai samu ba, to wannan abun bata shi yake yi. Na makaho da ya ce wai idanu ɗaya suke yi da rasa. Makaho da ya rasa idanu sai ce ɗaya suke yi ba sa da daɗi. Kun fahimta? Sai wan yake ta gayin maganganu akan ƙanansa. To ka san kuma in Allah ya yi ka wani, to dole sai ka samu ƴan gulma, sai in Allah ya taimake ka ka tsira su. Ko kun fahimta? Sai ake kawo masa gulmar wansa cewa ai yana gayin kaza da kaza a kansa, sai yasa aka kira shi. Sai ce wani na ji abin da kake faɗa a kaina, me yasa? Alhali muna ƴan uwa da kai. Sai ce masa ai abin da yasa sau da karan sarki. Yace in kana son na daina magana a kanka, ka sauka ka bani sarautar. Ni na koma sarki, kai ka kuma ka koma talaka, kaga ina ƙara magana a kanka. Sai kalle sai ya ce je ka ci gaba da zagi na kawai, ci gaba da gishi. Ci gaba da yi. Ai yana da wuya ka zan wani abu ba yi magana akan gaba fa. In kaga ka zan wani abu ba magana, to wannan ba wani abu ba ne. Malam fa hatta a ce maka kai fa ne shugaban ƴan tasha, wallahi sai yi magana kanka. In dai ba matsayi ba ne. Yo kana ganin shi yanzu fa yanzu wannan zaman ka shugaban ƴan tasha duk mota za ta shiga da wani kamisho ciki. To wannan wasu ta tsone mai idanu bai son haka nan. Ah, shi ka shi ta azkar kawai, Allah ya tsare mu. Allah ya kare mu baki ɗaya. Malai yake cewa fa innal mahabbata wat ta'ata, lalle soyayya da da'a la tatimu illa bi mu'adati ada'il muta'i, ba ta cikuwa sai da ƙiyayya ga masoyin wanda kake wa da'a. Duk wanda kake so kuma kake mai da'a, to ba yadda za a yi wannan son da da'a ya tabbatu sai ka kyamaci wanda yake adawa da shi. Shi yasa wasu ƴan siyasa sun yi siyasa, wasu kuma daman da kagan su daman siyasa ta yiwa ce. Eh, wasu da kagan su siyasa daman ta yiwa ce. Ai malam ɗan siyasan da kai ɗan siyasa, in ubangidansa ya masa halacci a siyasa, duk abin da zaka basa ba yadda za a yi ya bar sa ya dawo ya bi ka. Amma wasu kawai ana dan nuna wasu shike da an tafi. Ai kun gane misalin ko? Allah ya rufa mu asiri. Malik ya cewa wa muwalati awliya'i, kuma da soyayyar wanda suke son sa, son wanda yake kaso wanda kake ma da'a, to alama ta cewa lalle tabbas kana son sa kuma kana masa da'a.
Kuma ka ƙi maƙiyansa, ka ƙi maƙiyansa shi ma wata alama ce da ta nuna kana son sa. Wa amma an tuwali a'da al-maliki, amma ka nuna ƙiyayya, an tuwali ka so a'da al-maliki, masu nuna ƙiyayya da sarki, thumma tadda'i annaka muwalin lahu, kuma kana ikirarin cewa ai kai masoyin shi ne, kuma kana son maƙiyansa, to fa hadha muhal, wannan abu ne bai da bai yiwa. Muhal, in ga yance muhal, abu ne ke impossible, mustahil, abun da bai yiwa. Bai yiwa kace kana son maƙiyan mutum. Misali, bai yiwa kace kana son maƙiyana, kana son maƙiyana kuma kace ni ma masoyinka ne. Bai yiwa, bai yi. Dole ɗaya ne za a yi, ko su ko ni. Mun baci karatun, haka rayuwar take, ba yadda za a yi. Kuma abin da ke so ku gane fa, shi malam maki fa kullum a matsayin maki yake malam. Eh, yanzu ka dibi Abu Jahal da su Abu Lahab da suka nuna wa kafin Abu Jahal fa a tarihi ƴaƴan manzon Allah da Zainab da Ruqayya sun aure ɗiyansa fa. Ruqayya ta aure ɗiyar Abu Jahal. Eh, kafin ta aure Usman dan Affan. Sun aure ɗiyan Abu Jahal saboda suna da zumunta da shi ta jini. Ba Quraishi ne tsantsa, ba asali na Quraishi, amma saboda kiyayyarsa da manzon Allah ya tilasta mai suka rabu da ɗiyan manzon Allah. Ko kuma shi maki ko kullum maki ne, kanka dinga wasa da makinka ba. Eh, shi maki kuma duk abin da ka dinga lisa da makiyinka, ya za ka yi kawai ka yi addu'a ka wuce wuri shikenan. Eh, amma ka tsaya tunaninsa ɓata lokaci ne. In ka wuce wuri malam, in ka wuce wuri ka wuce kawai shikenan. Tunanin makiyan ma zai bata wani shi kanshi wata damuwa ce, kawai bar su ta tunanin. Ka bayyana shi wanda yake kiya da kai, to kullun zuciyarsa a cikin tunaninka take, amma kai ka wahala kanka da tunanin makiyi, yake alqur'ani da sunnar manzo Allah ta kare maka kawai shikenan. Har manzan har bayar rasu ba bar kiyayya ba kai, har yan annabin ya rasu ba bar kiyayya ba. Aka je aka yaki ga abubuwa suka faru, a ƙarshe Allah da kansa da abun ya kai al'amarin ya girma, manzo Allah ya kunuce ya roƙa musu Allah, sai ga Allah ya gyara musu ƙarshen al'amari. Sai gashi ai ana tun can can baya malam an san cutar rashin lafiyar tsutsa ta fito mutum cikin jiki, sai ga tsutsa tana fito ma Abu Jahl kafin ya rasu. Ina ba ta mun fahimta me nake so inu a nan, maki kullun a matsayin maki yake. Malai ce wa hadha law lam yakun aduwwul malaki aduwwan lakum, fa kaifa idza kana aduwwakum ala alhaqiqati. Mace hadha law lam yakun, ba dan a ce ba aduwwul malaki makiyin sarki, aduwwan lakum maki ne gare ku, to fa kaifa idza kana aduwwakum ala alhaqiqa, to ina da an ce shi ne makiyin ku da gaske. Ai iyayyar ba akan shi bace ta tsaya, a'a akan ku ne ta tsaya. Duk wanda ya ce bai son mahaifinka, to kiyar ba ta tsaya akan baban ba, kai ma baya son ka. Bahaushe yake karin magana ce duk wace ya so da, eh, duk wanda ce ya so uwa ya so danta, eh, duk wace ya so uwa ya so danta. Mun baita masha Allah. Malaka cewa fa kaifa wal adawatu allati bainakum wa bainahu a'zam, kiyar ce take tsakanin mu da shi dan mafi girma cewa min al adawati allati baina ash-shati wa baina adh-dhi'b, tafi adawa dake tsakanin kura da akuya. Kasa tsakanin kura da akuya akwai adawa. To adawa dake tsakanin mu da shedan tafi wannan adawar. Adawa dake tsakanin mu da shedan tafi adawa dake tsakanin mu da talauci. Eh, kuma da ai daga cikin makiyanka shi ma mala akwai talauci. Shi yasa ka ɗauki duk hanyar da zaka bi Allah ya taimaki ka rabu da shi. Eh, talauci maki mutum ne. Shi bake sanya akwai su abiyati, na manta abiyatin aka, amma ina tuna su malam, ina tuna ana hango mu anasu cewa wai shi talaka, to kare ma in ya tashi tsiyarsa ba sai ya rena sa kare, sai ya taimasa, sai in ya kare in ya ga talakan da bai da koza sai taimasa haushi. Amma in ya ga mutum cikin babban riga da babban mota kuma mi sai ga gaida kada birki bindi yana gaida sa.
Ai talauci baka daga cikin makiyanka malam, in ka fi da shedan to akwai talauci. Shi bake ja maka walakanci, talauci ke sanya ayi biki gidan kuma baka da labari. Haka ne? Talauci zai sanya ka to cikin unguwa ba wanda ya san ka. Sai ka shekara 30 cikin unguwa ba wanda ya san ka ba. Sai mutun ya shekara 30 cikin unguwa amma ba wanda ya san shi. Amma in yau aka samu wanda zaka yayi fiye ne, to kuma da shi za a kwatanci. Sai a ce sauran wani. Ba ga ba ne Allah. Ai wallahi talauci baki mutun ne. Shi yasa kaga Allah a Qur'ani yana tabbayani akan a tashi zuwa neman kuɗi. Kada ka zauna baka da sana'a. Musamman da HD fa ka ce wai kai karatu ba an bar, yanzu an wuce duniyar karatu sallah malam, karatu da kasuwanci dole sai da business. Ba yadda za a yi karatun ya ba business ba yayiwa. In ga ce ko zaka to zaka ci kwakwa. Sai kakin ka samu lisaskin da kyar, kuma ka samu lisaskin aikin ya gagare, kuma kai baka yi wata sana'ar ba. Kun ba ci karatun? Amma hada biyun daga ta ka da mai taimakon Allah. Ga lisans kuma ga mi ga sana'a. Sai ka kawai kakin ajima shekara ɗaya shekara ka ga mutum masha Allah kawai ya gina gida, ya sayi mota, ya je aikin haji, ya yi aure, ya ƙara. Amma in ka zauna ba. Shi yasa tsarin masu karatun likita medicine yana birge ni. Sai ka tarar da mutum in dai ya san aikin da yake yana medicine, to kafin ya kare malam ya kafa kansa da yardar Allah subhanahu masu hankalin fa. Tun ana san kema ya sai wancan clinic ta shi ne can, shi ne can wancan clinic, shi baya da lokacin zaman banza, saboda duniya baka da lokaci na banza ba a duniya babu shi. In ga za ka da lokacin banza, zaman banza ko, to malam kun kulla zumunta da talauci kenan wallahi. Ba yadda za a kira zaman banza kuma ka kai arziki ba shi yiwa. Sai kaki mutun yana ƙara santekin shekara ɗaya shekara biyu sai gaskiya masha Allah kakin ya ƙare ma ya sai mota. Yana adashi kafin a jima kuma ya gina gida, kafin a jima ya ƙara aure, sai ga kawai aihuwa ɗaya take kuma ya ƙaro wata. Sai ga kawai shekara biyu uku sai ga masha Allah ya cike, ya dan baje, ya dan dire, ya dan abin nan. Dan mulmul. Abokanansu suna can wanda ba can mu suke yi, ga mutum ga nan kawai kullun wahala kwantara ta hanyar da bai kare ba. Allah ya ruba mana. Sai zaka tashi zuwa da kakkawa su yarda maka da sana'a. Kuma suna da sa'a, suna a yanzu mu yanzu kwantar ma sa'a ce malam. Yanzu ma kwantar sa'a ce ko? Amma dai almuhim ka iya sana'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ka zan kana da wani abu da kake yi. Kuma da a ce ƴan boko ma suna da tunani da hankali ko? Ka san mu rashin hankali ne gare su. Ta mun taso cikin rashin hankali. Da akwai tunani da hankali, malam kafin mutum ya kare wani matakin karatu ya maka sabon a zo a gari. Mutana a taide muna hira da yara nake ce musu, sai mutum ya zaka masu zawa da ba ƴan gari, mutum ya zaka garin nan ba dan garin nan ba. Ko kullun daga kayye sai shahi a zauna a fada ba aikin da ake yi. Ce su wannan kuskure ne, ya kamata a ce kana da abin da kake yi. Suka ce karatu da aiki bai haɗuwa, ce in jiwa yana haɗuwa. Yana haɗuwa. Nace misali yanzu in ba kai wani aiki misali sai ka samu yara guda 15 a unguwarku. Sai ka ce kawai za ka yi musu kur a kwana uku. Kur de maison a kwana uku su haɗu guri guda sai a dinga zawa ana lisson. Kai ka zo sai wani ka ɗara yan primaire ka go? Ɗan primaire ka tattaro yan primaire mutum 15 ko mutum 15 kana iya control kinsu. Sai ka kaddara to 15 kin nan, 15 kin nan kowane mutum mashi dinga ba da jika biyu duk ƙarshen wata. In aka maka jika biyu so 15 nawa kenan? Jika 30 masha Allah. Sai da mun to buƙatar ka kai kullun daga second kawai kullun dala 100 kake iya ci. In zaka ci dala 100 100 tsawon kwana 30 jika 10 nawa? 15 saura nawa? 15 ke sai ka aje su. Sai ka irga min jika 15 biyar so sha so tara. Eh? Sassa so goma sassan kadmil. Santaran segmil. Masha Allah, santaran mil ko? To ka zaka santaran senk. Ka zaka baka da mashin garin nan. To sai ka she yanzu da kwata da nisa sai ka dan nemo wani tsohon mota kana jika 100. An ci gaba ko ba ci gaba da Allah? A ne buroshe ka sai moto kenan ko? Yanzu kuma ka dora kurkin da ka dora. Yanzu kaga kenan yanzu kuɗin isansin ba sa gagarar ka. Mun bayyana sai da to kakin mutun ya kai terminal To duk abin da ya kamata dan turaren wari ka iya siya ma kanka, tufafi za ka iya siya ma kanka, kayan istil a shigo cikin abokane, sai ka diga burge ƴan mata kana kashe su. Amma yanzu ƴan mata su baka da kotala, bai da su so ka malam, bai da su so ka. Tana buƙatar kai mata dan shafshaf, akwai mai ga yanzu, akwai shafshaf, akwai mai ga, akwai wace, akwai wace ce, ga uniform kinta, ga wace, dole sai ka da kuɗi. Kai kuma ba abin da kake sai karatu. Allah ya ruha mu da asiri, Allah ya gafarta mu da. Malaka cewa fa kaifa yaliqu bil aqili an yuwali aduwahu aduwa walihi, tayaya zai dace da mai hankali ya so makiyin aduwahu, ya so makiyinsa, aduwa walihi, kuma aduwa walihi, an yuwali aduwahu aduwa walihi, makiyinsa ya so wanda yake masoyinsa, wa mulahu alladhi la mula lahu siya, kuma ya so wanda yake majibincin lamarinsa wanda bai da majibincin lamari kawarsa. Wa nabaha subhanahu, sai Allah ya tunatar ala qubi hadhihi almuwala, akan munin wannan soyayyar, bi qauli da fadarsa, wa hum lakum aduwwun, su makiya ne gare ku. Kama nabaha ala qubi hadhihi qawlihi, kamar da Allah ya munanta ya tunatar akan muninta da fadarsa, fa fasaka an amri rabbih, sai ya kauce, ya fasikace, ya kafirce, ya butulce, ya girman kai game da umarnin Ubangiji subhanahu wataala. Fa bayyana anna adawatahu li rabbih wa adawatahu lana, sai Allah ya nuna cewa adawarsa da Ubangiji ne da kuma mu gare mu, kullum minhuma sababun yaɗu ila mu'adati, dukkanin su na ja dalili ne ke jawo a kishi shirakin. Kin Allah abu ne da kamata a ce ka ki mutun, sannan kuma kin ka alama abu ne wanda kamata a ce kai ma ka ki mutun. Fa ma hadhihi almuwala, to wace irin soyayya ce wannan? Wa ma hadhihi alistibdal, wani irin musanya ne? Bisa lidhalimin badala, tirda abin da azali suka sauya. Wa yushbihu an yakuna tahta hadha alkhitab, malta yayi kawai zama to ƙarshen wannan maganar nau'un min al'itabi, akwai wani ɓangare na zargi latifun wanda yake mai laushi, ajibun mai mamaki, wa huwa anni adaitu iblis, cewa ni na jibinci lamarin iblis, ai na nuna adawa da iblis, adaitu na nuna adawa gare sa, idh lam yasjud li abikum, saboda shi bai ba babanku sujuda ba Adam, ma mala'ikati ta da mala'ikuna, fakanat mu'adatuhu li ajlikum, abunda yasa ni Allah ne kyamaci shedan fa saboda ku ne ɗiyan annabi Adam. Summa kana aqibatu hadhihi almu'adat, sannan kuma ƙarshen wannan adawa da nuna mashidan, an aqattum bainakum wa bainahu aqda maslaha, a ce gashi yau kun zauna kun kula da yarjejeniya tsakaninku da shi. Sai mun gane Allah ya kyamaci shedan ne saboda mi? Saboda mu, saboda yaƙi babanmu. Sai kuma aka waye gari yau mutane suna ta yarjejeniya da wa? Da Iblis. Allah ya kare mu. Kuma lokacin ya riga yayi ko a nan ya kamata mu kwana insha Allah, sai wani sati da yarda ta Allah subhanahu wataala. Da a kwana za mu dibi yaushe kamata a tsaye da karatu, duba da cewa watan Ramadana yana ta hararowa, akwai shirye-shiryen tafsiri na Ramadan. Kidan kaga akwai buƙatar a dan shirya shi. Ramadan yana buƙatar shiri guda uku. Shiri na farin shine shiri na zuciya, ka fara training zuciyarka ta ƙara kulla alaka da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yin azumuka da kuma karatun Qur'ani da sadakoki da sauransu. Shiri na biyu shine mutum ya shirya aljuhunsa. Kun fahimta? Shiri na biyu shine shirin aljuhu naka dinga dan morewa kai ma mai daɗi cikin watan Ramadana. Shiri na kuma shine shiri na lafiya, mutum ya tattalin lafiya saboda watan Ramadana. Allah subhanahu wataala ya datar da mu ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.